Ya yi, wato Muhammad Salim aka Sardaunan Mawaƙan Hausa. Amma akwai wani abu da zan ƙera muku ɗan kaɗan. Banda duniyar waƙa, mun aje ta wannan daban. Ɗayan ɓangaren yanzu za mu dawo.
To.
Eh, banda ɓangaren waƙa, akwai wani duniya wanda kai kake cikinta, ko in ce akwai lokutan da kakan shiga cikinta domin ka yi abubuwan da kake so ka yi. Shi nake so ka shiga cikin wannan duniyan tare da ni da sauran masu kallon mu.
To, kamar misali, kamar idan na fahimce ki, wata rayuwa wadda take na taɓa yin ta a baya ko ina kan yin ta yanzu.
Kwarai da gaske. Eh, wannan ko kana cikin yinta yanzu, wannan sirri ne, mu ba mu sani ba. Mu dai mun san akwai ta, an kuma taɓa yi.
To, na farko, a yanzu maganar da ake ciki, Muhammad Salim ɗan ƙwallo ne. Ɗaya kenan. Baya da bayan haka, a baya Muhammad Salim ya yi abubuwa guda biyu wanda suke jigajigai ne. Na farko shine kasuwanci. Na yi kasuwanci sosai. Abu na biyunsu shine na yi farauta. Na yi farauta sosai kuwa, sosai na yi farauta. Na yi farauta da manyan mafarauta. Wanda akwai dajin da idan muka je wani guri sai dai ma a ɗauke mu.
Me ke faruwa, ba a gani ne ko me ke, ya ake yi?
Wannan akwai abubuwan da suke na sirri a gurin wanda ganin idon yaro ba zai iya ɗauka ba. Kuma akwai abubuwan da idan ka sake za su iya firgita ka a gurin. So wani gurin sai dai a ɗauke ka, ba wai a saɓe ni ba, a'a. Sai dai wani ya ɗauki al'amuran naka ya wuce da kai.
Na'am.
So na yi farauta da manyan mafarauta wanda ina gab da a fara farauta irin ta boda boda da ni. Allah ya zo ya raba ni da gurin.
Na'am. To amma idan na dawo baya kaɗan na tambaye ka, shin sha'awa ne ya sa ka shiga cikin masu farauta kake bin su har kai ma ka zama mafarauci, ko gado ne?
Gaskiya ba gado ba ne.
Na'am.
Da waƙa, da kasuwanci, da farauta ba ɗaya da na yi gado.
Kawai sha'awa ne.
Dukansu. Wallahi ba ɗaya da nake sha'awarsa.
To ya aka yi ka samu kanka a ciki?
Wallahi dukkansu gaba ɗaya kawai Allah ne ke jefa ni ciki.
To idan muka dawo ɓangaren na farautan, wanda shine abubuwan sha'awa mafi yawanci yake ciki, ya aka yi ka fara?
Eh, akwai wani ana ce masa Malam Abubakar. Yana nan wajejen Dogon Dawa. A nan muka zauna da shi, wanda shi ne sanadiyyar ɗansa Lawal na shiga harkar farauta, muke zuwa da su farauta haka da sauransu. Wanda mu ba ma ko da shi ɗin ba ma. Mu ma muna fita tamu farautai. Mu je da karnuka ko mu fita da sanduna. Mu je muna farauta. Ki har farauta kifi muna yi.
Kifi?
Kifi dai. Ai ana farauta kifi, ana farauta a ruwa.
A cikin ruwa.
A cikin ruwa akwai farauta kifi.
To ya ake farautan cikin ruwa, tunda yawanci kaga al'umma sun sani farauta dai cikin daji ake shiga, a bi namun daji a kama irin su gada da sauransu?
Yawwa. Farauta cikin ruwa da ake yi, akwai abubuwan da ake cin su a ruwa da yawansu. Kamar irin su, mutane yanzu in kin ce ma mutum me ake ci a ruwa, zai ce miki kifi ne kawai.
Eh, to ko ni ma ka tambaye ni, ai na san kifi ne dai ake ci a ruwa, banda shi kila sai ƙwaguwa.
Ba kifi kaɗai ake ci a ruwa ba.
To fa.
Ana cin kifi. Dorinar ruwa ma ana cin ta.
Dorinar ruwa.
Ana cin ta. In dai kana da izinin da zaka iya kama ta, zaka iya cin ta.
Na'am.
Zaka iya, ana cin kwaɗo, kwaɗo ma ana cin shi a ruwa.
Kwaɗo dai wannan kwaɗo da muka sani?
Kwaɗo wannan da kika sani shi ma ana cin sa.
Eh, kwaɗo dai na Turawa suka ce frog, ita kake nufi?
Ita dai, ita dai.
Oh, ana ci?
Ana ci mana.
To fa.
Ana ci. Addini bai haramta ba.
To ko dai ka taɓa ci ne?
To ai in ban ci ba zan ce miki ana ci ba.
To fa.
To kin gani? Idan ban ci ba ai ba zan ce miki ana ci ba.
Eh, amma ka san kamar mu a nan zaka ji ana cewa idan za a ci kwaɗo, mafi yawanci kamar ana cewa irin ƙasashe na Asiya su ne suke cin irin waina, ma'ana irin su India, irin su Malaysia, irin su China, su suke cin irin wannan abubuwan. To amma abin mamaki a Najeriya, a Najeriya ma a arewa. To ni yanzu na fara.
Kwaɗo akwai irin wanda ake ci.
Na'am.
Akwai wanda ba a cin sa. Akwai wani kwaɗo wanda zaki gan shi mai ruwan yashi haka.
Brown kenan, ruwan ƙasa.
Yawwa. Zaki gan shi kuma ƙato ne.
Na'am.
Yana da girma. Shi sai ruwa ya yi ruwa Damuna ta yi tsaka. Idan kika ga wannan kwaɗon ya taso sama
A cikin kogi kenan.
a cikin kogi, to ruwa ya sauka ya kuma ɗan ɗaga. Ruwa an yi ruwa, ma'ana kamar a yi kamar kwana 5 haka ana zazzaga ruwa masu nauyi, sai kuma a ɗan ɗaga kwana 2 ba a yi ruwa ba. Shine za ki ga ya fito. Ɗabi'a su ɗaya da dorinar ruwa. Dorinar ruwa takan fito cikin ruwa ta hura hancinta, za ki rantse da Allah ki ce wani inji ne aka sa yake burko ruwa sama.
Wato daga hancinta ne yake fitowa.
Daga hancinta. To shi ma haka kwaɗon yake. Idan muka je za mu yi farauta, muka je farauta, in ruwa ya zo, idan akwai wani kamar mahaɗar ruwa haka inda take sauka, in ta taho haka tana sauka. To wannan mahaɗar ruwan, idan ruwa ya cika, ya cika, ya cika, ya cika, kamar gulbi, a'a, banda gulbi, kamar kandami. Kin san ruwa iri iri ne. Akwai kogi, akwai gulbi, akwai kandami, akwai ƙorama, akwai kududdufi.
To fa, yau mun ƙaru biyar kenan.
Kogi shine wanda ya haɗa gari da gari ko ƙasa da ƙasa. Babban ruwa. Ƙorama ita ce wadda take gudu take kai ruwa inda kai baka taɓa ma tsammani ba, ka san ma inda take zuwa ba. Tana ɗaukar ruwa, ita ce ƙorama. Gulbi shine wanda zaki gan shi aje yake, kuma gulbi baya ƙafewa. Ƙorama tana ƙafewa, amma da kogi da gulbi ba sa ƙafewa. Kandami wani abu ne, wata ma'ajiya ruwa ce wanda da damuna take aje ruwa, suke tafiya har goshin damuna. Amma idan su tafi goshin damina sukan yi ƙasa su rage, sai kuma in damuna ta zo sai su hau. Shine kandami. Kuma mafi akasari kandami za ki ga in dai ruwa na sauka, duk ɗiba da in dai cikin damuna ne, ko da ba a ruwa, duk ɗibar da za ku masa ba zai ƙafe ba. Shi ne ake ce ma kandami. Duk ɗibar da za ku masa ba zai taɓa ƙafewa ba. Haka kuma idan ya tafi wannan ƙarshen damuna ya ɗan yi wannan ƙasa, ku zo ku yi ta ɗiba, ba za ku rage shi da komai ba. Shi ne ake ce ma kandami. Shi kuma gulbi shine wanda yake tsaye, tsaye yake. Za ki ji shi shiru, shi ko motsi baya yi. A duk cikin waɗannan ruwan, waɗannan nau'o'in mazauna ruwa da na gaya miki, babu wanda ya fi haɗari a cikinsu irin shi wannan kogi, shi wannan gulbi. Saboda gulbi ne na farko baka ci masa fariya. Za ki ji Hausawa suna cewa gulbi kai ka ci mai gaddama. Har ban mantawa wani mawaƙi Alhaji Dr. Mamman Shata, eh, Alhaji Dr. Mamman Shata ya wa Sardaunan Sardauna waƙa. Yake cewa Sardauna Bahago ɗan Hassan, gulbi kai ka ci mai gaddama. Amadu dawa da kai birni ne, mai gaura ga magajin Hassan. To, kin ga duk irin wannan gulbi da kike gani yana ɗaya daga cikin, shine ma wanda ya fi kowace ma'ajiya ruwa haɗari. Yana tara iska. Kuma gulbi baka isa ga ƙarshen sa ba. In ka bin ka ga ƙarshen gulbi, gaskiya ba ƙaramin shiri gare ka a cikin ruwa ba ka fito. Dan daga ce in ka sake ka yi ƙasa kenan. Haka yake. Gulbi na da matuƙar haɗari. Ba a, za ki ga baya ko motsi. Kuma rani da damuna yadda yake haka yake.
Haka yake, na'am.
Kuma shi za ki ga ma ruwan shi ba a shan su. Ba a shan ruwansa.
To a irin wurin ne ake samun irin su wannan kwaɗin suke fitowa?
A'a. A ƙorama ake samun su. Ƙorama tana da haɗari.
Ita ma.
Ita ma. Gulbi, kogi yana da haɗari. Kogi me haɗarin sai shi yana zuwa da dawakan ruwa. Su kuma dawakan ruwa idan suka zo, ba wai ruwa bane ba. Za ki gan su ruwa ne amma ba ruwa bane. Iska ne. Dawakan ruwa su ne dawakan ruwa. Idan kin kai aƙalla 1 kilometer, in suka zo, in kin kai 1 kilometer kusa da wannan ƙoramar ruwan, in dare sai kin ji suna bugawa in suka zo. Rigi, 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 yadda kika san tirela ta shiga gargada, haka za ki ji suna bugawa. Wasu ma za ki ji kamar kiɗa suke yi. Su ne dawakan ruwa. Kogi na zuwa da dawakan ruwa. Su zo su wuce, kanda kuma yana iya zuwa ya je ya kwaso baƙin ruwa ya kawo garin ku. In baƙin ruwa suka zo, su ma suna cin mutane. Kana su dawakan ruwa in suka zo, suna in suka tada gini ma tafiya suke da shi. Dutse ma suna ɗauka. Dutse da kika sani, kinga dutse dai ko? To dutse suna jijjigo dutse daga ƙarƙashin ƙasa su wuce da shi.
Tashin hankali.
Dawakan ruwa suna wucewa da kan da dawakan ruwa in suka zo suka tadda iskan ruwa a cikin kogi, suna ɗaukar baƙo su wuce da shi.
To kenan muna iya cewa yara da suke rigima na son zuwa rafi kenan su yi hattara.
Gaskiya su yi hattara, dan akwai matsala. Kan da ita kuma ƙorama abin da take ɗaukowa igiyar ruwa, ita kuma igiyar ruwa tana ɗauke da iska, iskan ruwa. Idan ta ɗauko iskan ruwa, in ya zo ya tadda ka a cikin kogi, za ka ga tana burka ka a hankali, tana juya ka. Idan ka sake, iska zai ja ka kuyi ƙasa, in aka yi ƙasa da kai halakar da kai za a yi. Kin ji matsalar ta. A duk cikinsu babu wanda yake da sauƙin sha'ani ne irin kamar wannan shi kandami. Shi ko kududdufi ai rami ne. Da damuna ta yi goshi baya, bazara kaɗan ta ɗan fara haska, sarara ke kaɗe shi. Iskan sarara yana zuwa ya kaɗe shi. Sai ki ga ya bushe, laka ta fito ƙasa, duk abin da ke cikin ruwan sai ya mutu. To haka yake shi. Wannan ƙorama ita ce muke zuwa muyi farautar wannan kifi da na gaya miki da shi ake kwaɗo. Akwai, kamar yadda na ɗauko miki misali daga baya, akwai marabar ruwa inda ruwa ke yankawa, haka kiga in ya zo sauka yake. Wani za ki ga dutse ne, wani za ki ga in ya zo tsandauri ne a gurin. Ruwa ke kwazazzabo yana sauka. To nan muke zuwa da daddare sai mu sa cocila mai haske, sai mu mata zubin batir. Tun lokacin ana sai da cocila naira 80.
Mai batira kenan, lokacin ba a fara wannan na caji.
mai batira Na caji. Sai mu haɗa mai batira. Idan za mu je farauta, in cocila ta lalace a lokacin nan muna yara, sai mu kai sati 2, 3 ba mu haɗa kuɗin tocila ɗaya ba. Naira 80 ake saida ta. Duk ran da ka sayo cocila a duk alƙaryar ku baka da
wanda yake gaba da kai.
Gaba da kai. Saboda a lokacin ana kiran budurwa da cocila. A aron cocila ka ake kiran budurwa.
To fa.
To duka irin wannan abubuwan da ita muke zuwa sai mu haska wannan wuri. Kana nan kana kallo, kana kallo, kana kallo, kana kallo. Kifi zai biyo ruwa. Da ya zo daidai wannan guri, idan ruwa idan ya zo wuciya zai. Shi in ya taka wannan ɗan tudu sai ya ɗan bayan shi ya ɗan leƙo baya, sai ka sa icce sai ka gora sai ka buge shi.
Taka.
Eh. To da ka buge shi ka ji mai ciwo, yana sauka ruwan nan sai ki ga ya taso sama, sai ka bi ka ɗauko ka aje gefe ɗaya. Sai ka zauna ka sake jiran wani ya zo wucewa.
Na'am.
To kin ji yadda muke farauta kifi. Idan babu
A kifi ko kwaɗo?
Kifi dai.
Oh, kifi.
Idan babu wannan abin ga ita kwazazzabar ruwa ɗin nan, sai mu je mu saro itaciya ƙatuwa, mu samo gatari. Mu sare ta, mu sare ta, mu sare ta, sai mu sa lilo, sai mu auna tsawon ruwan daga waccan gaɓar zuwa waccan gaɓar, sai mu auna, sai mu fitar da abin gan nan cikin iccen, mu fitar, mu fitar, sai mu kawo itacen nan sai mu jefa cikin ruwa. Sai mu danna ta ƙasa, sai mun danna, mun danna, mun danna, sai mu mata taraku, sai mu ƙara ɗauko wani sai mu sa, sai mu ƙara ɗauko wani mu sa, har sai ya kai mana gejin da zai fitar mana kamar waccan makwazazzabar ruwa da ikon Allah ke yin ta wani lokaci. To sai ta kai mana iya tamu, sai mu artificializing tamu ta kanmu, ma'ana mu ƙirƙiro ta sai mu yi ta. Har sai ta kai wannan geji, to sai mu ƙyale, muka zo muka wannan da rana sai mu tafi gida. Sai dare yayi kuma sai mu fito da ɗan gajeren wandunan mu zo mu kasa mu tsare. Wata masafkar ruwan ma in ba ta da zurfi, akan samu yaro ya shiga can ciki ya je ya tsaya. Saboda da ka buge kifin na gangara yaro zai ɗauki ya maida gefe ɗaya. Wani lokaci akan samu gwamayya su taho su biyu ko su uku haka suna tafiya. To in Allah ya taimake ka suna shiga suka hau suka buge. Saboda in dare ba sa gani.
Na'am. Wato shi yasa kuke amfani da duhu.
Da duhu. Kuma da sun zo ka haska masu ido da tocilan nan, ba abin da za su iya gani.
Kamar wato an kashe musu ido.
Right. Shi kuma kwaɗo wannan idan ka zo ma in dare ma wannan ai saman ruwa zaki gan shi ya taso.
Ya fito da kanshi.
Da kanshi ma zai fito saman ruwa. Ya baza fuffuken shi na baya, ƙafafun shi na baya, ya baza na gaban nan ya taso saman ruwa ya rashe rashe. Shi ne zaki ji mai magana zai ce, "Kwaɗo sha ruwa idon ka ya buɗe. In ganka sosai ni kuma."
Lallai kuwa.
To duka irin wani abun, abin da ke zuwa ke dawowa kenan. Da mun zo muka same su wannan ba mu samu kifi ba, sai mu buge waɗannan kwaɗin sai mu tafi da su gida. Da mun je za mu kama su ta nan wuya. Sai mu yanka haka.
Ta baya kenan.
Ta baya. Muka yanka, muka cire. Dama ma idan muka je wurin bugun su, da kuma shi kwaɗo wani sakaran abu ne. Idan ya taso saman ruwan nan da daddare, kina haska shi da tocila fa, Shi ba wai zai nutse ba ne ba, ba zai nutse ba. A kawai ƙara zaman shi zai ya samu gurin zama.
Saboda ya ga wannan hasken.
Ya ga wannan haske. In ba sa abu ma kina jin haske yana yiwuwa hasken.
To shi kenan ma iya sauƙi kenan.
To da ya zo sai mu sa icce, to ai ƙato ne, ba zai ɗauko maka ba, ka kama shi ma yana iya sunce maka a hannu. Kuma santsi gare.
Na'am, wato girman shi.
Yana da girma. Don wani yana kai kamar girman haka.
Hannu biyu.
Eh, yana da girma. To idan ka kama shi kuma santsi gare a bayan shi. Idan ka kama shi kamar gamsa kuka yake silbe maka zai. To idan Allah ya taimake ka yana gangarowa sai ka sa icce sai ka bugi kanshi. Kana bugun kan nan yadda ya rashe rashen nan haka zai zama sama ruwa. Sai ka sa hannu sai ka ɗauke sai ka maida gefe. Haka za mu je sai mu yanka shi ta baya. Sai mu kama fatar shi mu kwakwale ta, mu kwakwale ta. A'a, sai mu yanka, in muka yanka shi ta baya sai mu ruwan zafi sai mu sassaka su ciki.
Irin da yanda kamar za a fige kaza ake sa a ruwa.
Yawwa, Yawwa. Sai ruwa ya tafasa sai mu saka shi ciki. Muka saka shi ciki haka za mu ta sale wannan fata. Tsokar shi ne kika ga tsokar kifi wujiya gare ta sosai. Kuma daɗi gare.
A baki in ana ci.
Daɗi gare shi.
To akwai wani amfani ne da yake ko akwai wani sirri ne a cikin cin shi?
Babu wani sirrin da ke cikin kwaɗo illa dafin da ke jikinsa kawai.
Oh, to dafin ana so mutum ya ci dafin ne?
Wannan kwaɗon dafi gare sosai. Wannan kwaɗon da kika ji na gaya miki ya fi wannan baƙin dafi. Saboda dafin shi a zamanin iyaye da kakanni can tale-tale mun samu labarin cewa dafinsa idan aka kawo da yake cikinsa akwai wani abu kamar yar jaka take. Shi na maciji za ki gan shi kamar design ɗin jaka, amma shi nashi za ki ga yayi cycle.
Shi na kwaɗo.
Na kwaɗo. To idan ka ciro shi a cikin tumbinsa daga ƙasa ake samun abin. Shi ma na maciji daga can wajen kunkurin shi ake samun abin. Amma shi na kwaɗo sai ka cire tumbin da kayan cikin za ka gan shi daga ƙasan kayan cikin ake samun shi sai ka cire. Shi kuma na maciji yana tare da hantarsa. Hantar maciji za ki ganta ƴar ƙarama kamar hantar moli-moli. Yan ƴar tsuntsuwan nan da ke tashi kamar hantar moli-moli yake. Saboda duk waɗannan abubuwan da nake lissafa miki babu wanda ban ci ba. Babu wanda ban feɗa na ci kaina ba.
A dai harkokin farauta.
A harkar farauta. Wannan abu da muka yi, wani abu da ake mishi in an ciro wannan jika akan samu ƙoƙo irin na kwakwa, kin san kwakwa haka? To in an fasa ta akan samu ƙoƙon kwakwa haka sai a aje shi, sai a ɗauki wannan dafi sai a zuba ciki. Akwai itaciya da ake ce ma kaɗanya, ana saro ta sai a tayi jikin ɓawonta. Ɓawon bayan an sassaƙo shi, to daga bayan shi sai a tayi ɓawon, a ɗan taya a taya a taya haka, in aka ɗan ɓaɓɓaro shi sai a jefar da sauran, sai a je sai a sa a cikin wannan ƙoƙo, sai a saka wannan abin kwaɗo sai a bar shi ya kwana biyu. To kibiyoyi, kibiya ma'ana aro.
Wanda ake shiga daji da shi.
Aro, kibiya. To shi ne ake ce ma kibiya, bature ke ce masa arrow ko?
Eh.
To kibiya sai a ɗauke ta sai a saka ta a cikin kibiyar inda ainihin Eh, inda ainihin maƙarfafa take.
A cikin wannan dafin kenan.
Sai a tsoma ta cikin wannan dafi sai a bar ta a yi banza da ita har sai ran da za a fita aiki da su sai a zo a cire. Wani ki ga dafin ya bushe tun yana ruwan na ƙasa har ya zo ya bushe ya ƙame.
Ya ƙare.
Haka za a bar wannan kibiya a ciki har sai ran da za a aiki da su sai a zo a saka. To lallai ina mai tabbatar maki duk halittar da aka harba da wannan kibiya ba za ta taɓa rai ba. Rashin jini, rashin tsaga, rashin ba a ta faru ba, rashin ba a haɗu ba.
To fa.
In ka ga kayi rai an harbe ka da ita ba a same ka ba. Ba za ka taɓa haura ba. Mutuwa za ka yi kuma jikinka zagwanyewa zai yi. Har yanzu ban sani ba ko bature ya yi wani abu da ke kashe dafin wannan abu, don ban taɓa ganin an harbi wani da ita ba. A yanzu dai wannan zamanin. An harbi dabba a gabana, ɓauna aka harba a gabana da wannan abu. Ba ta gudu daga nan ya kai akalla 1 kilometer, half centimeter ba ta gudu ba ta faɗi. Kuma kibiya ɗaya aka harbe ta da shi.
Wanda ta kwana a cikin wannan dafin.
Wanda kwana cikin wannan dafin. Aka yi maza aka je aka zare. Inda kibiyar ta samu, cinyarta ta baya ta samu, cire cinyar aka yi aka yadda. Ta zaganye ba za ta iya aiki ba. Kuma bai kai akalla sati minute a jikinta ba. Saboda haka duk abin da kika san harbi da wannan abun, namansa ma ba zai godiya ba.
To kenan muna iya cewa ma dafin kwaɗo ya fi na maciji illa.
Ya fi na maciji gaskiya, nesa ba kusa ba. Saboda in maciji zai ci kwaɗo, kamar dafi ma yake ƙara a cikinsa. In maciji zai ci kwaɗo, kamar yana ƙara masa ƙwarin dafi a cikinsa. Maciji, kwaɗo ya fi maciji dafi nesa.
To kenan da wannan muna iya cewa ma yara da suke ganin kwaɗi suna son su kashe ko su yi wasa da shi su kiyaye kenan.
To ina ruwanka ma da kwaɗo? Me ya maka?
Eh to ai ka san yaro shi babu inda bai yi. Wani in ya gan yadda yake tsallen nan, ka san kamar yadda ka ce ɗazu, kamar sakara abu za ka gan shi dai sili sili gashi nan kamar wani abun da bai da wani muhimmanci.
Haka. Kuma a cikin kwaɗin ma akwai mai cizo fa.
A cikin kwaɗi ko?
Akwai mai cizo.
Ashe suna da haƙori kenan.
Akwai mai cizo.
Na'am.
Haƙorinsa kamar na maciji yake.
Mm.
Yaska ne.
Mm.
In kwaɗo ya cije ka ko maciji ya cije ka, za ki ga kamar an yanka da reza.
Na'am, na gode.
Haka na ƙadangare ma.
Mm.
Haka haƙorin damatsiri yake. Shi ma damatsiri maciji ne amma kamar ƙadangare yake. To haka haƙorinsa suke. Haka haƙorin damo yake. Haka haƙorin tsari. Haka haƙorin shi. Dukansu suna cizo. Damo yana cizo. Damo yana cizo.
Mm, da ake cewa wai sarkin haƙuri.
Damo yana cizo.
Na'am.
Yana cizo tabbas.
Mm.
Yana cizo. Amma damo idan ya cije ka, dama maganin shi yakuwa ake samu a sa.
Na'am.
Shi ma yana da dafi.
Mm.
Amma shi da ya cije ka, ganyen yakuwa za ka samu sai ka sha.
Yakuwa, ganyen yakuwa? A ɗan dandaka.
A daddaka, aka daddaka a sa ma ruwan, sai a ɗauki ɗan cunkurin ganyen sai a liƙa maka a gurin, sai har ya bushe sai ya zauna, zai zuƙe maka dafin.
Mm. Na'am.
Za ki ga yayi baƙi ƙirin, da ya faɗi shi kenan za ka ci gaba da al'amuranka.
Mm. Na'am.
Kuma shi in damo ya cije ka, ba za ka yi ta amai kamar yadda maciji ke cizon ka ba an sa maka magani.
Na'am.
Dan shi maganin maciji baya fita a banza, sai ka yi aman shi, aman shi ake yi.
Na'am.
Aman shi za ka yi dole sai ka yi amansa. To haka yake.
To amma shi akwai wani magani da za a yi amfani da shi wanda idan ya ciji mutum nan da nan zai fita, maciji?
Shi maciji?
Eh.
Eh, akwai maganin da masu maganin gardawa suke bayarwa.
Na'am.
Gardawa wanda suke suna sana'a su kenan kama maciji, su ci maciji, su kama maciji, su ajiye shi, yayi iska su masa hayaƙi ko su yi hayaƙi su kira maciji.
Mm. Mm.
Ana yi saboda mun yi tafiya da wani gardi, shi ya koya min cin maciji.
Na'am. Mm.
Idan muka je muka nemi maciji ba mu kama ba, sai mu je muka je muka ga ya ga rami, zai ce maciji ya shiga nan, za mu yi hayaƙi maciji zai fito.
Mm.
To mun yi hayaƙi maciji zai fito, sai a kama shi.
Mm.
Muka kama shi, in na ci ne zai ce mu ci wannan, in ba na ci ba ne zai ce kar mu ci wannan.
Mm. Hmm.
To akwai ran da na taɓa tambayar shi, na ce mishi me yasa mun kama maciji ka ce kar mu ci shi? Ya ce wani yana da iska a jikin shi. Na ce kai ya kake gani kake gane?
Mm.
Ya ce in ya gani yana ganewa.
Na'am.
Na ce ka gaya min yadda kake kana ganewa. Ya ce ba zai gaya min ba saboda ni yaro ne.
Wato akwai lokacin da sai in yayi ne tukunna.
Ya ce akwai lokacin da sai ya zai gane. To duka irin waɗannan abubuwan da sauransu na yi farautar su.
Na'am.
Kwaɗo, kamar yadda na gaya miki, kwaɗo mai cizo.
Mm.
Za ki gan shi da na ruwa da na gaya miki ana ci, da na cikin da shi mai cizon kalarsu ɗaya.
Mm. Mm.
Amma na ruwa ya fi shi wannan ɗin wanda ke cizon girma saboda ya fi shi wadatuwar rayuwa.
Na'am. Na'am, wato shine kawai bambancin su.
Na cikin ruwa yana cin abinci ya ƙoshi.
Mm.
Shi kuma wannan ɗayan a cikin yashi yake.
Na'am.
Yashi yake samu. Wata baiwa da Allah ya masa. Duk inda ya je ya zauna ko babu lema sai lema ta zo gurin. Shi wannan kwaɗon na yashi.
Ta yaya ruwa ke biyo shi?
Allah masani wannan kuma ikon Allah ne.
Na'am.
Duk yadda za a yi, duk in dai ko guri babu lema, to in dai shi zai je ya zauna sai kin ga lema ta zo gurin cikin raminsa, saitin raminsa lema za ta zo.
In dai shi ya zo. Na'am.
Ina yake samun ruwa yake sha? Allah ke ba shi ruwa. Ina yake samun abinci yake ci? To za ki ga da ya yi tsalle daga nan ɗaya biyu can ya tsuguna sai ya fitsari. Da ya yi tsalle ɗaya biyu daga nan ya tsuguna ya fitsari. Za ki ji an ce wane ka cika fitsari kamar kwaɗo. To kwaɗon yashi shine mai fitsarin ba na cikin ruwa ba.
Mm. Na'am, na'am.
Kwaɗon yashi shine mai fitsarin ba na cikin ruwa ba.
Mm.
To duka irin waɗannan abubuwan, shi wannan kwaɗon da kike gani na kan yashi shine wanda ke cizon mutum, shine mai dafi.
Mm. Mm.
Da ka gan shi ma, ta bakin Bahaushe ya ce kai da ganin kura ta ci mutum. Da ka gan shi ma kai ka san ba wanda za ka yi ma wargi ba ne.
Mm. Na'am.
Idanun shi za ki ga duhu sun fi na ruwa.
Mm, girma.
Na'am.
Mm.
To duka irin waɗannan abubuwa ne makamantansu, shi ba a cin shi.
Mm.
Ba a cin shi.
To kenan mu ce ma wanda yanzu suka ji wannan bayani suke kwaɗayin su ma suna so su ci kwaɗo su ji wadda abun yake na bakin da Sokotawa.
Eh, kuma shi wannan na cikin ruwa.
Eh, su kiyaye kar su gani a yashi su ce to ga wani nan Allah ya kawo.
Eh, su Asian countries su ne waɗanda, ma'ana Asian countries su kamar China, India, su ne suke cin kowane ma.
Eh. Na'am, amma dai a nan dai a ƙasan Hausa wanda aka fi ganewa dai mutum zai ci, Eh, budiddigi, eh, kwaɗon ruwa kenan.
Eh, shi ne bididdigi. Bididdigi ake ce masa. Shi ne bididdigi.
Na'am.
Shi ake ci.
Mm.
Shi ke.
To.
Alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji yanda tattaunawa namu ya kasance da bakon namu a wannan rana, wato Muhammad Salim aka Sardaunan Mawaƙan Hausa. Mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu, kuma da fatan duk sanda muka ƙara gayyatan ka saboda ka ƙara fayyace mana wani ɓangare na ɓangarorin rayuwanka, za ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai da gaske.
To, mun gode, da fatan za ka koma gida lafiya. To masu kallon mu, da fatan kun ji yanda tattaunawar namu ya kasance, kuma an nishaɗantu, an ilmantu, an kuma wato samu nishaɗi da bayanan da bakon namu ya yi, wato Muhammad Salim aka Sardaunan Mawaƙa da ke nan garin Kaduna. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai mun sake haɗuwa, kuma kar ku manta ku ci gaba da wato like and subscribing din channel ɗinmu na Buza TV, liking, comment, sharing ma 'yan uwa da abokan arziki videos ɗin da muke aiko muku da shi. Mu wuni lafiya.